Assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allahu a yau zan nuna muku yadda mutum zai sayi kati na naira 70, na ₦100 akan ₦70. Abinda za su saida maka shi kenan. Kuma a yau ɗin nan sun yi ƙara sakin wata garaɓasa, ga ta nan gurin out money ɗin nan. A da abin da suke badawa, suna bada ₦30,000 ne, to yanzu sun maida shi 300,000. Wannan application ɗin yana da matuƙar muhimmanci mutane su riƙa amfani da shi wurin siyan kati. Kuma duk sati idan ka ɗauko abun da ya kai darajar ₦1,000 ka sa ta a cikin wannan PalmPay ɗin naka, za su baka point 50. Ka ɗauko kuɗin daga banki, ba PalmPay to PalmPay ba. Ga nan sun ce transaction rewards, ga nan 50 point shine abin da suka bani. Ga nan 16 ga watan Nuwamba, yau kenan. Yau na yi wannan abu. Yau na ciro kuɗin na sawo su nan ciki. To misali yanzu ka zo sun ka turo kuɗin ka, dama akwai point 50 a ciki. To yanzu wannan point 50 ɗin zan je in yi top up airtime da shi. Sai in fidda ₦100 da ₦30 idan na tashi top up airtime. Idan ka zo sai ka cire lambar da za ka cire, sai ka sa lambar da za ka tura katin. Yanzu wannan lambar ita ce lambar da zan tura ma kati na top up airtime. Sai in sa ₦100 da ₦30, tunda ₦65 sau biyu shine zai bamu 100 da ₦30. Sai in zo sai ka sa point use. Dama na yi bidiyo akan shi yanda ake wannan, yadda ake top up airtime. Akwai cikakken bidiyo da na yi akan wannan. Dan me haka mai neman shi sai ya je ya diba can a ƙasan bidiyoyi, zai ga an sa yadda za ka yi top up airtime a cikin bidiyo. To yanzu ga nan sun ce point 50 sun juya shi zuwa naira 65, point 65 kai zuwa 65. Za kuma su ɗau ₦65 a cikin balance ɗina, a cikin available balance, kuɗin da na sayo daga banki. Shi point 50 ɗin da suka bani, na haɗa da wancan 15 ɗin, zan top up airtime, sai in sa pay. Ga lambar da zan tura ma katin nan, sai in sa pin ɗina. Ga nan yana juyawa, yana processing, zai wuce ya je kawai ya shiga cikin lambar wayar da zan sa ma katin shine. Da yake in network na da ɗan tangarɗa haka, yakan ɗan yi abun nan ya ƙi da wuri. Yawwa, to in ka ga ya nuna ma haka, to ya yi abun nan, ya tafi kawai, sai ka dawo baya. Sai in diba in gani, zan ga ma point ɗin ya ragu, zai juya zai dawo point guda bakwai ne, saboda sun ce min point earn. Gashi nan ya ma sauka har ya fita. Gashi nan ya koma point 7. Nan ga 900 da ₦85. Yawwa, to yanzu sai ka dawo daidai nan, shine za ka yi group discount. Shi wannan group discount da kake ji, nan ne za ka siyo katin ₦100 akan ₦70, haka za su saida ma shi. Sai ka zo daidai nan. To zan iya in ta sa ma waccan lambar, kuma zan iya in sa direct zuwa lambar da nake so ya hau, amma in sa lambar da nake so kawai ya riƙa shiga. To gashi nan wannan 78341, wannan number zan sa ma katin. Idan ka zo nan ka ga ba group ɗin da za ka yi join, sai ka create group. Saboda da suna bari mutum ya siya sau uku ne a sati, to sai suka maida ya sau biyar a sati. Yawwa, to gashi nan zan ji katin ma har ya shiga can lambar da nake so ya shiga. Yawwa, ga ma shi nan har ya shigo cikin wannan wayar. Ga nan ₦100, ƙarfe nawa? Ƙarfe 10:51 yanzun nan kenan. Ga nan har katin ya shiga cikin wayar. A cikin wannan wayar dama na turo wannan katin. Ga can, ga nan your account recharge ₦100 kaza kaza shine ya shiga. To yanzu zan nemo wata number, ita ma ina so zan sa mata wannan kati.
na naira ɗari ɗari. Abu ne mai sauƙi gaskiya mutane su riƙa amfani da wannan application ɗin. Kuma sannan idan ka zo za ka yi rijista, za su baka point guda 100. Kuma duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin ka za su baka point guda 300. Amma yanzu ban san abin da ya sa ba, point ɗin sai zamana na mutum biyu kawai za ka gani. Ban san dalili ba, ban yi magana da su ba. Mun sha dai magana da su, amma gaskiya ba su gyara ba. Yanzu ga wata number nan, ita ma zan sa mata kati. Yawwa, shine wannan group discount kenan. Ina neman lambar da zan sa mawa ne. Sai in koma, sai in sa buy daidai inda aka ce buy ɗin nan. Sai in cire wannan lambar tunda ba da ita za a siyo katin ba. Sai in zo daidai nan, ba paste zan ba. Da yake wayan na da matsala abu. Yawwa, sai in sa lamba 070 64 0 22 97 9, kawai sai in yi join. Idan ba group ko kuma duk ka yi join ɗin group ɗin, kawai sai ka create group. Kuma za su nuna ma cewa idan kuɗin nan suka zamana an samu wata 'yan matsala haka, wata 'yan tangarɗa ta faru, to kuɗin ka fa za su dawo. Babu inda kuɗin ka za su je. Za su faɗi ma. Kuma wannan da kuke gani, idan ya zamana group ɗin, idan wani lokacin za ka zo sai ka iske, yanzu kun ga wannan da na siya har ya wuce. Gashi nan ƙarfe 10:53, shi har ya riga ya shiga waccan number da na tura ma. Kuma za ka iya dibawa ka gani ina lambar da ka tura ma katin take, ko da mutum ya ma gaddama cewa katin ai bai shiga ba, to sai ka diba ka gani, sai ka ga wa ka tura ma. Ga lamba nan 070 6402 2979, ita ce lambar dama da na tura ma wannan katin. Kuma idan ana ba mutum bonus, misali idan yana beta talk, kaga ana ba mutum bonus idan ya sa normal kati, to za ka iya ka sa mishi, zai ga wannan bonus ɗin ya shiga 250 in ya sai naira 100. Duk ma nawa, ko nawa ya siya, ko dubu nawa ya siya, wannan bonus ɗin sai ya tafi. Yawwa, yanzu bara in samu ainihin number da nake so katin kawai ya ta shiga cikinta. Ka ga dama kawai kai copy, ba duk sanda ka zo ba sai ka yi ta sa lambai, sai kai copy kawai. Kana dannewa za ta nuna ma copy. Ga ta nan 09060078341, kawai sai kai join. Kana yin join sai ka danna pay, kana pay kawai shikenan kuɗinka za su tafi direct su shiga. Na yi bidiyoyi gaskiya da dama da suke bayani kan wannan abun. Gashi nan ya shiga. Yawwa, kun ji ƙara, ga can ya wuce ya shiga. Ga ma balance ɗina nan. Gashi nan account recharge of naira 100. Ga nan kuɗin sun zama 3,957. Wannan da ya shiga yanzu. Sai in cire lamba. Sai in sa wadda nake so in tura ma kati. Ga ta nan, sai in join group. Tunda yanzu mutane an yi sa'a sun ɗan hau suna ta siyan katin. Kawai sai in sa pay. Abu ne mai sauƙi wannan, ba wani abu ne mai wahala ba. Shi ma wancan ga can har ya shiga ya wuce. Kana siye kawai kuɗinka za su shiga, baka da wata matsala. Ga nan wani group ya hau, kawai sai in yi join shi ma. To da na kai adadi ina siye sau biyar, za su gwada mini cewa ai na siya sau biyar, don haka shi wannan katin nawa ban da damar ƙara siye sai sati ya zagayo. Haka in na 200 mutum zai siya, to shi ma haka yake. Da ka siya sau biyar sai kuma wani satin ya zagayo. Ka ga dama ka siye shi rana ɗaya, ka ga dama kullum ka siya, ka ga dama ka siya sau biyu.
Yanda kai duk daidai ne. Amma da guda uku ma suke badawa. To yanzu dai sun ƙara, kuma nan gaba ma in Allah ya yarda muna sa ran za su ƙara shi. Kawai paste. To ina ma tunanin na kusa kaiwa adadin. Gashi nan sun ce mini frequency waye limit reach. Ga nan sun nuna min cewa na yi reaching na wannan a sati. To ka ga da za ka siyo katin sai ka sa ₦1,000 ka siyo katin ka, ka ga dama sai ka maida kuɗinka cikin banki. Ni yanzu wa'innan kuɗin ina amfani da wani application mai suna Kuda Bank. Ina so zan ma mutane bayani akan wannan application. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mutane su riƙa amfani da wannan application ɗin. Ga nan kuɗina sun rage ₦635, tunda ₦1,050 na sa. Ga nan sai in je wani application Kuda. Ko da mutum kuma suna da sauƙin transaction, saboda abin da suke caza ₦10 ne za su caje ka in za ka tura kuɗi a wani bankin, ko wani banki ne ma za ka tura. Ga nan ga sunana can ya bayyana. Kawai sai in sa 600 da naira 35. Ina tunanin su ne adadin kuɗin da suka ragu a cikin account ɗin nawa na PalmPay. Yawwa, gashi. Kawai sai in sa pay. Ina turawa sai in sa abu kawai in tura. Sunan kaga ba su cajin ka komai. Ba abin da za su caje ka su PalmPay. Dan su free ne ake transaction. Ga nan ba su caje ni komai ba. Ga nan complete. To ga nan kuɗin za su koma zero zero nan inda aka sa 635. Za ka ga ya koma zero saboda na riga na fidda kuɗin. Gashi nan ya koma zero. Dukkan wani mai buƙatar wani bayani zai iya samu na a wannan number da ita nake yin WhatsApp. Ga ta nan 09060078341. Duk mai neman wani ƙarin bayani ya bincike ni, ya tuntuɓan da wannan number, ko dai ka kira ko kuma ka tuntuɓe ni ta WhatsApp saboda ka bincika ka ji wani bayani dangane da wannan application ɗin. Gaskiya mutane su riƙa amfani da shi. Muna fuskantar wata matsala guda ɗaya: idan application ya fito irin wa'innan wanda ake samun ƙaruwa da su sosai, sai zamana mutanenmu na arewa ba su cika shiga ba. Kafin ka ga sunan musulmi ɗaya, ka ga sunan kirista 10. Ka gani? Ba mu abu, amma yanzu na ga PalmPay ɗin nan musulmai suna ɗan shiga haka, suna shiga ba laifi. Gaskiya 'yan arewa na ga suna ta shiga. Kaga hakan muke so, ba wai zamana kullum mu ne a baya ba, ana barin mu a baya. Gaskiya ya kamata mu riƙa abu na ƙaruwa, saboda wani sai ya ce kai anya da gaske ne wannan abu, da gaske ne, da gaske ne. Yanzu wannan katin da kake gani, ko da sarin shi zaka yi kan ₦70 70, ka je ka saida 80 80, zaka bi ₦10 10. Balle ma in transfer zaka riƙa yi ma mutane, kai mai saidawa ne. Kaga zaka iya saida shi ₦100 100, ka bi ₦30 30 in kai mai shago ne haka. Tunda masu shago suna transfer kati ₦100 100 ne. In 50 ce 50 zaka ba su. Kaga ka bi ₦30 30. Shine abin da ya dace mutane su sani. Kuma in kai referral za su baka point. Kuma duk wanda kai referral, duk sanda ya yi aiki da application ɗin, akwai point ɗin da za su baka. Ka gani, application ne mai matuƙar muhimmanci gaskiya, mutane su yi downloading ɗin shi. PalmPay sunan shi. Sunan shi kenan PalmPay. Duk wanda ke buƙatar aiki da shi zai iya yin aiki da shi. Insha Allahu ba matsala. Sai dai kai ƙoƙari ka sa wannan, ka sa referral code. Wannan referral, akwai referral code da ake sawa, invitation code kenan, sai mutum ya aiki da ita. Da nan za muka zo ƙarshen bidiyon mu insha Allahu, sai wani lokaci in kun ƙara jina. Wassalam.